Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Jaruma TV. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Cuta Ta Ɗau Cuta na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Mama Aslam zan gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Cuta ta ɗau cuta, kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ango, ango, ango ita ce kalma mafi rinjaye da ta fita a bakunan taron matasan da ke cike da ƙofar gida. Yayin da wanda suke ta faman kira da angon bakin sa ya kasa rufuwa don farin cikin da yake ciki a wannan rana da ta kasance ta aurensa da masoyiyarsa mafarkinsa. Magana da ɗaya daga cikin abokansa ya gwargwada masa a kunne ta saka shi jan hannunsa suka koma gefe. Cikin ɗan nuna yanayin damuwa da hasala ya ce, MB, ya ga haka kuma? Ni fa bana son matsala wallahi, duk abin da zan bata ma love bana son shi, musamman a wannan rana ma da ta kasance mana ta daban. Na sani, ka kwantar da hankalinka, kai ma ka san dai ba zan bari wani abin da zai bata farin cikin ka faruwa ba jeji. Na faɗa maka dai kawai don kar ka ga an samu canji. Dai yanzu haka na riga na daidaita matsalar. Wajen da aka samu yanzu din ma ya fi wancan komai. Amma kar ka manta wajen farko muka saka a invitation card. Hakan ba zai zama matsala ba shi ma, don kusa da kusa suke. Dabara da za mu yi, za mu ajiye su Nure a ƙofar wancan hall din, duk wanda ya zo sai su turo sa inda aka canja din. Yanzu sai ka sanar ma da amarya kawai. Ko hakan bai yi ba? A yayi, kun yi ƙoƙari. Allah ya bar zumunci, bari na sanar mata. Wannan kenan. To a can dinner hall kam matuƙar kyawu da ƙawatuwa wajen yayi, tamkar dama tun farko nan suka shirya yin shagalin. Kalar decorations ɗin wajen kalar ankon 'yan matan amarya da suka sha kyawu har suka ga jini. Haka su ma abokan ango shar da su. Shigowar ango da amarya ta shafe duk wani kyawun kowa a wajen, don adon su na musamman ne. A take hasken flash ya shiga tashi ta ko'ina tsakanin wayoyi da cameras. A gefe MC na faman kwarzanta su yayin da DJ ya saki wani cool music mai ratsa zuciya. Ta ko'ina dai taro ya cika taro kam sai masha Allah. Abokan ango da ƙawayen amarya na taka rawar gani irin na bajinta tare da dangi ta kowace ɓangare. A inda aka tsara komai zaka iya saka musu bikin a layin masu hannu da shuni, sai dai sam ba haka ba ne ba. Ana dai tsaka tsaki ne, wato babu tsiya babu hamshakin arziki. Sai dai akwai rufin asirin Allah ta kowane ɓangarori guda biyu. An yi taro an tashi lafiya kusan ƙarfe 1 dare. Ango na son mai da amaryarsa gida da kansa, yayin da ta ce kar ya damu ya je gida ya huta, za su wuce da ita. Babu yanda ya iya, dole ya haƙura suka haɗin guma shi da abokansa zuwa hotel da suka kama. Amarya da dangin da su ma suka wuce nasu gida, dan sai gobe insha Allah za a miƙa ta gidan mijinta. To a gari a gaf ɗan rakiyar amarya babu wanda bai santin gidan da aka kawo ta ba, don ko dai gida ya cika ya tumbatsa komi zam. Tabbas ango ya yi ƙoƙari, sai kuma fata a zauna lafiya. Bayan kammala yan kai da kawowa na al'ada da rabe-raben kayan gara, kowa ya kama gabansa, aka bar amarya da ƙawayenta. Su ne suka sake gyare mata gidan, ana faman raha da wasa da dariya. Komai ya koma kan saitinsa, sai dai amarya ba ta nuna kuzari a tattare da ita. Ba komai ya jawo hakan ba sai yar fargabar da aka san duk wata amarya kamila da ita a irin wannan rana. Dama ita ga ta ba mai yawan hayaniya bace ba, ko ƙawayen ma ba wasu ba ne ba daban ba, daga yan uwa sai makwabta da aka tashi tare. Bayan da sallar magariba kowace ta shiga sake gyara kwalliyarta, suka zaman jiran abokan ango. Yan halak ɗin kam ba su taushe hannu ba. Dan idan da sallar isha'i kaɗan suka iso gidan. Amarya dai na lallaɓa yayin da ango ya tsallan turare ɗan goma zuwa inda take zauna kusa da abarsa kamar zai rungume ta. Ita ko tana ta faman matse jiki waje guda, abin ga da farin shiga ga kunyar bakunta. Su ko abokan ango na ta faman masa shaƙiyanci da ido yana musu da uwa ta ƙasar riga da sakin murmushi. A haka dai aka yan abubuwa da ya dace tsakanin abokan ango da na amarya. Zuwa 9:30 ango da ya ga ba su da niyyar ba su fili ya murje idanunsa ya kora su waje. Sun fito suna dariya yayin da MB babban aminin sa ya sunna masa wasu ƙwayoyin magani tare da miƙa masa gorar ruwan hannunsa, yana fama mai kyafta masa idanu da masa magana a hankali. A dai tuƙi a hankali don wannan motar ƙirar Larabawa ce, idan baka yi wasa ba a maimakon hon ƙirar Alƙur'ani zaka ji. A tare suka kwashe dariya tare da cafkewa bayan ya afa maganin ba tare da tambayar na miye ba ya kora da ruwa. Ango jeje ya ce, shege abokina, ku ne malaman duniya, dan shugaban mai jan ƙyalli ma a ƙarƙashin koyarwar ku yake fasa komarsa. Dariyar suka sake kwashewa da ita a tare. In biye gaba yana saba babbar rigarsa da faɗin, idan da matsala kai dai ka kira ni da wuri na turo min makanikin don ka samu damar fita shan iska yammaci. Na barka lafiya. A tuna da makota kar a ishe su da bai ƙara sabon ya wani kashe masa ido ɗaya na ficewa a gate. Shi.
Shi dai ango Jeje rufe gate ɗin yana ci gaba da dariyarsa kafin ya juya cikin gida ransa fes. Yau ranar baje koli ta duniya a cikin rayuwarsa. Shu aka gitta kamar ta gefensa a daidai yana kai hannunsa ga handle ɗin ƙofar. Kamar zai share da tunanin iskar sanyi da ta fara kaɗawa ce, sai kuma dai ya ji an sake gitta masa yana ƙoƙarin tura ƙofar. Waiwaigawa ya damansa da hagun, sai dai kuma babu kowa. Cikin nuna halin ko kula ya ɗage kafaɗu da taɓa baki ya ƙarasa shigewa falon. Amarya, kin sha ƙamshi. Amarsu ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Ya jero kalaman kirari tamkar shi ne fara ƙirƙirar saboda tsaruwarsa a bakinsa. Kai ba ka ce waƙa ce a bakin Shata ko Barmani Coge ba. Bai damu da jin ba a amsa masa ba, ya murza ƙofar ki har ya gyara labulayen da kyau. Tiris ya tsaya, ya ja ya tsaya, ƙirjinsa na ba da wani irin tururum tamkar sautin gangar Ado Gwanja a tsakiyar filin biki. Wayan falon babu komai, dukkan alatunan da aka ƙawata falon da shi tamkar wata almara, babu su, babu alamar su. Kai, ina wannan almara ce? Jeje, dawo hankalinka. Wata zuciya ta ayyana masa. Ya haɗe da ƙyar tare da sakin murmushi mai kama da kuka. Shi a dole yana son dawo da hankalinsa jikinsa. Bakinsa na rawa da karkarwa ya furta, "Love." A rarrabe yana rantsa idanunsa da ƙarfi. Ba a amsa masa ba yanzu ma dai, dan haka ya sake ƙarfin halin buɗe ido ɗaya da ƙyar. Da sauri ya sake buɗe ɗayan, ɗayan ma ya shiga waige-waige yana haɗiyar yawu da sauri da sauri. Yanzu kam falon komai ya dawo tamkar yadda yake a da, sai dai kuma kalar kayan ta canja. Jeje, farin ciki fa ke neman juyar maka da brain ɗinka, ka daidaita kanka mana. Kansa ya shiga gyaɗa kamar tsohon ƙadangare cike da son gamsar da kansa akan dole. Sai kuma kamar wanda aka ingiza ya nufi bedroom da sassarfa, yana tafiya yana waigen falon. Har ɗan datse hannunsa yake wajen ƙoƙarin rufe ƙofar bedroom ɗin da danna mata ki saboda yadda jikinsa ke rawa. Cikin dauriyar azabar da ke ratsa masa, hannun da ya datsa ya jingina da ƙofar yana sauke da nauyin ajiyar zuciya irin ta na sha da ƙyar ɗin nan. Ya kai minti 1 aka kafin ya daidaita kansa da ƙyar yana sauke ajiyar numfashi a jejjere. Kasancewar sai ka ratsa ɗan lungu daga jikin ƙofar kafin ka ƙarasa tsakiyar bedroom ɗin sosai saboda bathroom da ke a wajen, ya ba shi damar share gumin da ya tsafo masa da daidaita yanayinsa da ƙyar, sannan ya ci gaba da tafiya a takun da ba zai gaza 4 zuwa 5 ba. Bedroom ɗin ƙato ne, ga kayan gado yaji masu kyawu don iyayen amarya sun taka rawar gani su ma. Ƙoƙarin hana kansa kallon komai yake saboda abin da ya baro a baya, don haka ya nufi gadon kansa tsaye don ya san dai a nan zai ga amaryar tasa. Sarkin kunya da kuma natsuwa. Sai da ya kai zaune yana faɗin, "Afuwan love, na barki ke ɗaya, na sallami waɗannan 'yan matsalar ne. Kisan su 'yan bina wajen bakin mutum baya hutawa." Ya kasa ƙarasa sakamakon abin da idanunsa ya gane masa. Wata irin murɗaɗɗiyar macijiya ce baƙa baƙa ƙirin, an mata wata kwalliya da kalar jaja-jaja mai haske kamar ƙwan lantarki. Ba labaran tatsuniyoyi da wasanni ba, ko a fim ɗin 'yan Indiya da suka saba yi na macizai bai taɓa cin karo da irin wannan maciji mai girma ba. Rawa jikinsa ya fara kamar mazari har ta kai yana zamewa a saman gadon zuwa ƙasa ba tare da ya farga ba. Gab ya kusa kaiwa ƙasa da ɓar ya ja riƙo shi. Di, lafiya kuwa? Me ya faru kake irin wannan karkarwa har kana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa? Da tsatsiyar murya amaryarsa ta ratsa masa kunne yayin da lallausan tafin hannunta da tun da ya riƙe su a wajen dinner jiya, abin da ya kasa barin ransa kenan, abin da ya kasa barin ransa ke riƙe da shi a yanzu ba kusa a tare da ita suka shiga zubewa a ƙasa ɗin. Dan ya riga da ya taho gabaki ɗayansa, sannan ya fita sannan kuma ya fita nauyi. Faɗo da jikinsa ya saka shi sakin wani irin ihu tamkar wanda aka farka a barci da ruwa mai sanyi. Ya wani irin mamuƙe ta, lahirin jikinsa na rawa, a hankali ta saki ƙara da faɗin, "Wayyo Di, zaka karya mun awazu." Kafin yau idan ya ji wannan zazzaƙan muryar ta Hajiya ki ya fi kowa sa'a a duniya, amma a maimakon haka wani irin rawa da karkarwa jikinsa yake, ga zufa ta wanke masa ilahirin jikinsa tamkar wanda ya wanka. Zumunta ya miƙe tamkar wanda aka zabura ya shiga waige-waige, san babu komai a gadon sai ma gyaran da ya sha na musamman, ga pillows da aka jera a kansa tamkar an zana da takarda. Sake juyawa da sauri yana kallon ta da nuna gadon da yatsa, sai dai bakinsa ya kasa furta komai. Sai ma rawa da pink lips ɗinsa suke. Cikin rashin fahimta take kallon gadon ita ma. Sai kuma ta dube sa da alamar tashin hankali a tattare da ita. Di, dole me ya faru? Wallahi kana sake rikita ni kam. Ji ba fa yadda kake zufa kana nuna min gado kuma ni ban ga komai ba a wajen. Jeje, ka natsu, karfa ka ɓata wannan daren mai muhimmanci a gare ka mana. Wani ɓangare na zuciyarsa ya faɗa cikin tsawatarwa kansa, ya shiga jinjinawa tamkar zuciyar tasa na kallon sa ne. Ya haɗiye busasshen yawu tare da sakin murmushin yaƙi ga amaryar tasa. Bi, babu komai love. Dama fa ina gwada ki ne kawai, na ga amaryar ta jaruma ce ko matsoraciya ce. Ya ƙare magana yana damƙo hannun ta cikin nasa da kyau. A Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, sai kuma ta dukar da kanta tana ƙoƙarin jaye jikinta daga nashi don kunya. Yanayin nata ya sake saka shi dawowa hayyacinsa da tuna masa shi ɗin fa ango ne. Ƙoƙarin haɗe komai yake yi, duk da haka abu ne mai wahalar gaske a gare sa, amma dai zai gwada yin wannan jarumtar ya gani. Ayatul Kursi ya karanta a zuciyarsa yana tufawa a kaikaice, sai da tabbatar ya ɗaure ɗakin ɗan a cewarsa kafin ya ƙara ɗan samun nutsuwar sake mai da hankalinsa ga amaryar tasa da kanta da yake a sunkuye. A karo na farko ya jawo ta jikinsa ya rungume tsam yana sauke tagwaye a cikin zuciya, yayin da ita kuma ta shiga masa rawar jiki irin na fara shiga, sai dai bata hana shi ba ko yunƙurin jaye jikinta ba har kusan mintuna 2 da ya sake ta dan kansa. Yau dai gani ga love a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, matsayin ma'aurata, ya faɗa yana sake riƙo hannunta duk biyu cikin nasa da kyau tare da gyara zaman sa ya fuskance ta. Murmushi ta saki tana ƙara ƙasa da kanta tare da jan mayafin da ta rufe fuskarta, shi ma sai saki wata 'yar siririyar dariya cike da nishaɗi. Hannu ya kai yayin mayafin yana mai ɗago haɓarta a inda zai ga fuskarta da kyawu. Wata muguwar zabura ya baya yana mai waro duka idanunsa waje, jikinsa na karkarwa ba tare da ya ma sani ba ya furta, "Anusha." Cike da salo ta yi masa lura idanu tare da sake sassayyen murmushin da a fuska ɗaya ya san shi kuma ya taɓa ganinsa, bai kuma sake ganinsa ba. Tsabar kiɗimewa da shiga ruɗani har yana bigewa da gadon wajen zabura da ƙoƙarin tattara babbar rigar jikinsa alamar zai kwasa a guje, ya ji caraf an riƙe sa. Ai babu gurin zuwa saboda da hannunka ka rufe duka ƙofofin guduwar Mr. Jeje, ango mijin amarya Alima. Muryar da baya jin zai manta a rayuwarsa ta ratsa kunnuwansa, dauriyarsa ta ƙare, haka ma ƙarfin halinsa ya kai ƙarshe. A take jikinsa ya fara rawa karkarkar, gashi an riƙe shi irin riƙon da ko numfashin kirki ya gagare. Jin saukan numfashin mutum a fuskarsa ta saka shi buɗe idanunsa da sauri. A matuƙar razana ya fasa gigitacciyar ƙara ta ɗauke numfashinsa gabaki ɗaya, sai gashi a ƙasa wanwar a sume. A firgice ta buɗe idanunta ita ma tamkar wadda aka farkar da nauyin bacci. Wurge-wurge ta fara, ƙirjinta na wani irin lugudan daka. To ita yaushe ma barci ya ɗauke ta ne? Ba yanzu babu jimawa ba suka shigo ɗakin nan tare da angon ta Jeje ba. Dan fitarsa babu daɗewa har rakiyar abokanansa ko cikakken minti 2 bai dawo. Bata ma jin ya bar jikin ƙofar falo. Cike da zumuɗi da aka san duk wani ango da shi ya koma ya zauna inda ya tashi a kusa da ita ba tare da ya magana ba, kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume yana shinshinar wuyanta. Kunya ya saka ta shiga wani yanayi, a take jikinta ya fara mazari, ta shiga nokewa. Dariya ya sakar mata cikin kunne da faɗin, "A yau dai kunya ta ƙare love. Me ya rage? Kin zama matar Jeje, Jeje ya zama mijinki. Please ki ajiye wannan kunya, da safe kya maida ta don kin san yau din ta musamman ce ba." Bata iya ta ce da shi komi ba dan a matsanancin tsorace take ga kuma kunya, sai dai hakan bai sa ta hana shi yadda ya so da ita ba. Bayan ya gama shinshinar ta ne da rungumar ta ya ɗauko ta cak zuwa wannan ɗakin yana faɗa, "Yanzu dai mu je mu yi sallah kafin komai ko? Dan na san matar tawa ustaziya ce." A karo da farko ta sakar masa murmushi tare da tura kanta a ƙirjin shi don kunya. Don kunya take ji matuƙa kamar me. Dan tunda take a rayuwarta ba ta jin wani ya taɓa riƙe mata hannu sai a jiya wajen Dina da Jeje ya aikata hakan gare ta. To ita dai ta san sun shigo ɗaki, daga haka kuma bata san me ya faru ba. Sai ƙarar ihun nan da bata san daga ina ya fito ba da ya farkar da ita, a inda kuma ta ga kanta alamun sun nuna barci ta gadon ta sako da sauri, sai kuma ta yi tsam ta dakata saboda jin motsin ruwa a toilet na cikin ɗakin. Hakan na nufin Jeje na ciki kenan. Numfashi ta ɗan sauke a hankali tare da komawa ta zauna tana gyara mayafinta. Zuciya tana tabbatar mata wanka ya shiga kenan, ita kuma barci ya ɗauke ta. Ihun da ta ji kuma maybe a makwabta ne. To amma abin mamaki a nan, taya ta yi barcin ma haka cikin ƙanƙanin lokaci? Rashin amsa ya saka ta ɗan sauke numfashi kawai. Daidai nan Jeje ya fito a toilet ɗin babu alamar wanka. Wanka yayi sai dai ko alwala. Kanta ta dukar ganin ita yake kallo, shi kuma ya saki murmushi da har ya iya jiyo sautin sa daga inda take tare da faɗin, "Na ga takure kike, je ki falo ki jira ni." Kamar mai jiran jin hakan ta miƙe zumbur har harɗiya take wajen fita tana mai sauke ajiyar zuciya, sai dai mamaki fal kanta dan sai take jin kamar wani bambara kwai haka nan. To a ɓangaren Jeje kam ango kam zumbur ya miƙe tare da sauke nauyin numfashi alamar farfaɗowa daga sumar da ya tafi. Gaba ɗaya jikinsa babu wani ƙarfi a yansa, don tun bayan numfashin da ya kawo cikin zabura sai kuma ya koma laƙwas kwance yana mai da numfashinsa a hankali sake lumshewa. Falaki da Nasu ya fara karanta a zuciyarsa yana ɗan buɗe idanunsa kaɗan. Shiru babu motsin komai sai wata iska mai daɗi da ke kaɗawa kamar wanda aka ba ma ƙarfi. Ya miƙe a zaune kan digadigansa. Waige-waige ya shiga idanunsa a buɗe sosai, mamaki fal kansa na ganinsa a baranda kwance wanwar, tabbas a waje yake kuma.
Ya kuma kasa iya tuna komai da ya faru. Babu alamar akwai wani abu da zuciyarsa ke ayyana masa kuma. Sai ma wata natsuwa da yake ji ga zuciyarsa na tabbatar masa faɗuwa yake kenan bayan ya ma abokanan rakiya. Duk abin da ya fara tuna kenan kafin gitta da aka yi masa lokacin da yake ɗaura hannunsa saman handle ɗin ƙofar. Sai kuma abin da ya faru na shigarsa falo da ma ɗaki. Hakan nan na nufin komai da ya faru a mafarki ne ba zahiri ba dai kenan. A take ya gamsu da haka don kamar an masa wankin ƙwaƙwalwa ne ma ya kasa tuna komai a yanda ya kamata, balle ya tunani irin na mutane masu hankali. Sai ma amaryarsa da ta zo masa a zuciya, miƙewa tamkar wanda aka tsikara ya gyara zaman babban rigarsa da hula, sannan ya ɗaura hannunsa a handle ɗin ƙofar ya murza. A hankali yana sakin wani murmushin farin ciki. A inda ya barta nan ya same ta, tana lulluɓe dai har yanzu cikin mayafinta, sai ƙamshinta da ya gama gauraye falon mai shegen daɗi. Ta kuwa ci gaba da cikin shauƙi da bajinta zuwa gare ta. Kusa da ita dab ya tsaya ba tare da ya zauna ba, ya zuba mata shu'umin idanunsa da suka sake ƙanƙancewa. Tsawon mintuna 2 kafin ya kai durƙushe ƙasa tamkar ɗa a gaban uwarsa. Hannu biyu ya saka ya ɗaga mayafinta, kyakkyawar fuskar ta mai alamar rashin yawan hayaniya ta bayyana. Ga kwarjini irin wanda aka san amarya na tattare da shi a tattare da ita. A hankali sauke ajiye zuciya tare da damƙo hannayenta da take matsewa cikin juna ya riƙe. Sun sha jan lalle da baki sai sheƙi suke yi. Ɗago sai zuwa bakin sai sumbata. Ya sumbaci tsakiyar su ɗaya bayan ɗaya sosai ta sake ƙanƙame jikinta da sanne kanta na kunya. Babu gaisuwa love, ya faɗa cikin wata iriyar siririyar murya, kanta na sake sannewa cikin tata murya take rawa ta ce, kai haƙuri, ina yini? Nan za mu tsaya sai ku.